بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله yau za mu ci gaba da karatunmu a darasi na 27 a cikin littafin Ihya Ulumuddin na Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali, Allah ya kara masa rahma. Muna cikin karatu akan wato sifatul ma'ani waɗanda ya kawo su a cikin Qawaidul Aqaid. Mun yi magana akan sifan kaɗan dai gwargwado akan sifan alhayat da alqudra da al'ilm da al'irada. Kamar yadda na ce, yau za mu ɗan yi magana kaɗan a cikin sifofin as-sam'u wal basar da al-basar da al-kalam. Ya haɗa sifan as-sam'u wal basaru tare. Galiban malamai sukan ce Allah subhanahu wataala yana ji ba da kunni ba, yana gani ba da ido ba, saɓanin a mazhaban alhashawiyya ko a ce a Hanabila, wato an ce Hanabila makarantar hadisi na Hanabila, ba mazhaban su na fiqh ba, ko kuma a makarantar da Ibn Taymiya ya shahara da ita kuma ya shahartar da ita, wadda suke inkari gare ta suke kiransu a mujassima ko mushabbiha, wanda yake dai matsala ce kamar yadda na ce ina ta hashi ina gujewa shiganta saboda matsala ce da ta shafi rigingimu wanda yawancinsu kuma suna kaiwa zuwa ga wato jifa da manyan sifofi masu muni. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya kare mana imanin mu. A sifan asam wal basar ya kawo su a tare kamar yadda na faɗa, kuma saboda yawanci a cikin Alkur'ani za ga suna zuwa tare. Fasta'id billahi innahu huwas samiul basir. Ga can Annabi Ibrahim yana ga wa babansa: ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. To kaga tunda an ce ma la yasma'u wa la yubsiru, kaga a nan abin da ake nufi wanda ya dace a bautawa shine man yasma'u wa yubsiru wa yughni anka shay'a, kamar da yadda muka sani a ka'idan dalilul khitab. Ya kawo shahararren hadisi, to kuma dai bai kawo ba dai akwai shahararren hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya sifanta Allah da wannan sifofin daban da shi da wasu hadisan, amma dai wannan shahararren hadisin a lokacin da aka dawo daga Khaibara, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zikiri, suna ambatan Allah, suna daga murya, yake ce musu: arbi'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala abkama, innama tad'una sami'an basiran. Shine mahallu shahid, watan kuna kiran mai ji mai gani. To wannan da ya tabbatar da waɗannan sifofi ga Allah subhanahu ta'ala tare da saɓani, kuma abin da muka faɗi akan watan tanjizi da ta'liqi a baya shi ma za a babbaka shi akan waɗannan sifofin a yanzu a cikin wannan. Sannan bayan nan ya kawo sifan Allah subhanahu ta'ala na al-kalam. Shi ma kalam, maganan Allah subhanahu ta'ala, watan magana ne ba da halshe ba. Shi ma dai har yanzu sabanin mujassima da mushabbiha ko waɗanda ake kiransu da wannan suna, Allah subhanahu wataala ya sifanta kanshi da alkalamu, kallama Allah Musa taklima. Ga alqur'anin Allah nan mun sani maganan Allah ne subhanahu wataala, amma suna cewa la bi sautin yahduthu bainan silali ahwa'in wastikaki ajramin, watan kada dan a bambanta shi da maganan bayi, wato a bambanta maganan Allah subhanahu wataala da maganan bayi. Shi ma wannan akwai matsaloli da yawa, kamar matsalan taklifi. Shin taklifi a ya ta'allukin shi bil ma'dum yake? In dai muka kalli wancan abin da muka faɗi na tanjiz da suluhiyya ko ta'liq, to shi ma dai a nan za a babbaka shi, wanda matsalan taklifi a watan umarnin Allah subhanahu wataala, al'amru bil ma'dum ko koyiwa wanda yake ma'dum ne umarni wanda bai samu ba a wannan lokacin, da maganganun da malamai da dama suka yi ta yi a cikin wannan matsalar ta'alluqul amri bil ma'dum. To ko da yake dai malaman usulul fiqh suna cewa, masana al-muhaqqiqun suna cewa la ya ta'allaqu bi hukmun, so da bai dace a daɗe ana jan magana a cikin wannan matsalar wanda yake babu wani hukunci muhimmi da za a cira daga cikin matsalar ba. Matsala ta gaba shine imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce dole ne a imani da manzon Allah kamar yadda muka sani, a imani cewa shi dan saƙon Allah ne subhanahu wataala, a imani da duk abin da ya zo da shi. Sannan cikin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a imani shine mafificin bayan Allah. Ko da yake Az-Zamakhshari ya saba a cikin wannan, an ya ci saɓani a cikin sa, amma malamai suna cewa wannan sabanin nasa ba abin a kula da shi ba ne, ba abin a koma ta kan shi ba ne, bal mimma yuhsabu alaihi, ba abin da ya kamata ma wato A lissafa masa ba ne, abin da ya kamata a lissafa alaihi ne. Kuma dai dama an san Mu'tazila da waɗannan yawan zamewan kafa ɗin, babu mamaki wannan ɗaya ne daga cikin zamewan kafan su. Al-Imam Sanusi yana cewa wannan mas'alar ta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafificin halitta gaba ɗaya, mas'ala ce da ta kai a kira ta mas'ala, ko ta kusa ta zama min al-ma'lumi fi dini a ko min ad-dini bid darura, watan ta kusa ta zama abin da yake ma'lumun min ad-dini bid darura, wanda mun san hukuncin ko mutumin da ya saba da abin da yake ma'lumun min ad-dini bid darura. Dole a imani da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a imani cewa kuma wannan shari'a tasa ta share dukkan shari'an da ta gabace ta, wato duk wata shari'a da ta zo kafin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shararriya ce da shari'an Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sai dai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, wanda yake mun san ka'idan shar'u man qablana a wajen malamai da yanda ake amfani da shi. Ko da yake malamai sun ce idan shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da abu, to shikenan ya zama shari'ar manzon Allah, ko da ko shari'ar manzannin da suke kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo da shi, to mu dai za mu yi shi a matsayin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai a babin istishabu al-asli, to shine ake magana shar'u man qablana idan ba a sami wani abu a cikin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da duk dai maganar da malamai suka yi a ta'allake da wannan mas'ala din. Sannan dole a yi imani da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana. Duk abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya inganta, to dole ne a ɗauke shi, sawa'un mutawatiri ne ko sawa'un cikin hadisan ahad ne, illa dai kowanne da inda ake hukunci da shi, saboda mas'alan qat'iyatu dilala da zaniyatu dilala, qat'iyatu thubuti afwan da zaniyatu thubuti, wanda malamai suka yi maganganu akai, wanda yake shi ma dai mas'ala ce, ita ma mas'ala ce ta saɓani, amma dai dole a imani da duk abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya aiki da shi, kuma ya zama abin fifitarwa akan kowane abu, watan koma bayan abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha innallaha sami'un alim. To haka sannan dole ne cikin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a imani. Wannan mas'alar tana da muhimmanci, a cewa imani da duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi da fifita shi akan komai, domin yanzu a cikin ƙasar nan namu ma wal iyazu billahi an sami mutane waɗanda suke a ganin cewa za su ɗauki Alƙur'ani su bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah Ubangiji ya kare mu, wanda dai zuwa gaba insha Allah mun sami lokaci za mu yi ta'aliki gurgudu akan wannan matsalar. Sannan dole ne a imani da dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari na gaibu, watan kaman ranar tashin kiyama, kaman azaban kabari da sauransu, duka dai abubuwan da ake kiransu sam'iyat, su ma ya kawo su a cikin wannan matsala. Sannan cikin abubuwan da ya jera, Allah ya saka masa da alkhairi ya kara masa rahma, ya ce dole ne a yi itiqadin a falalan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sifa ce ta Ahlus sunnati wal jama'a, dole ne su girmama sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su, su yi itikadin girman su, su yi itikadin fifikon su akan wanin su. Allah subhanahu wataala ya kara musu yarda gaba ɗayan su, kuma su kame bakin su akan dukkan abin da ya faru tsakanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kada su zama masu shiga cikin sabanin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma a jerin su ma dole a itikadin fifikon su gwargwadon jerin su, watan mafificin su Sayyidina Abubakar, bayan shi Sayyidina Umar, bayan shi Sayyidina Uthman, bayan shi Sayyidina Ali, haka Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Ko da yake wannan mas'alar mas'ala ce wacce akwai saɓani a cikinta, ko da yake galiban yawanci muna faɗinta mu barta a haka, amma saboda abu ne kawai wanda wato mafi yawan malamai abin da suka ginu a kai kenan, amma ba dan wai ita ce kaɗai kauli a cikin musulunci ba, ko shi ne wani abu ne na ijma'i a tsakanin malaman musulunci ba. Bal ma idan aka koma za a ga al-Imam Malik ibn Anas, Allah ya kara masa rahma, ya tafi akan sabanin wannan. Wato da yawa daga a'imma sun tafi akan wato rashin fifiko wa ambatan fifiko a cikin manyan sahabbai, watan kar a ce wani mutlakan yafi ko wani sannan bayan shi wani sannan bayan shi wani. Daga cikin wanda suka tafi zuwa ga wannan kaulin, kamar yadda na ce Imam Malik, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya nakalto al-Isti'ab akan wannan mas'alan, akwai shahararren maganansa da yake cewa ya ruwaita daga Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, yana cewa la ufaddilu ahadan min al-asharati wala ghayrihim ala sahibihi, wa kana yaqulu hadha min ilmi Allah alladhi la ya'lamuhu ahad.
Bana fifita wani daga cikin al'asharatul mubashshir ko wanin su, wato cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, ala ghairihi, akan waninsa. Yace wannan yana cikin ilimin da Allah subhanahu wataala ya barwa Allah sanin sa. Kila shine dalilin da yasa Ibn Jauzi, wato an ce Ibn Jauzi kamar da na sani muka sani ana nufin Abdurrahman kenan, Ibn Jauzi, an ce an taɓa tambayansa wane ne mafifici, wane ne yafi tsakanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Aliyu, Allah ya kara musu yarda gaba ɗaya. Sai yake cewa al-afdalu minhuma man kanat ibnatuhu tahtahu, a mafifici a cikinsu shine wanda ‘yarsa take ƙarƙashinsa. To a nan malamai suka ce ya yi wannan takhallusan kuma domin kowanne daga cikin ƙwarafai ne masu saɓani a cikin matsalar ya ɗauka an ba shi amsar da ya dace da abin da yake so. Ya danganta wane ne mutum ya ɗauka bamirin yake koma zuwa gare shi. Idan ya ɗauki ‘yarsa, bamirin yana koma zuwa ga sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abubakar, to kaga ‘yar Sayyidina Abubakar tana ƙarƙashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bamiri na biyu na manzan Allah kenan. A idan ya ɗauki a ‘yarsa, bamiri na farko na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, na biyu na sahabin manzan Allah, to kaga Sayyidina Ali kenan. Wajen dai wannan dai ba mas'ala ce gaskiya ta aqida ko mas'ala ce ta imani da kafirci kamar yadda wasu suke neman su maida ta, ko mas'ala na bambanta wannan ya zama Ahlus sunna, wannan ya zama wani dan wata firka daban a dalilin irin waɗannan ƙananan saɓani wanda yake mafi yawan malamai sun ambaci cewa mas'aloli ne zanniya, kamar Imam al-Haramain al-Juwaini, kamar Imam al-Ghazali, kamar da dama daga cikin magabata, Imam Nawawi da sauransu sun faɗi cewa wannan mas'aloli ne zanniya wanda yake ba mas'aloli ne qat'iyya da a watanni yankewa da babu saɓani, wata ana nufin min haisu dilala kenan shi kuma wannan. To ala kulli halin dai wannan sanannen abu ne. Imam Malik a wani waje, kamar yadda shi Ibn Abdul Barr din yana kalta, yana cewa laysa min amri nas allazina madaw at-tafdilu bainan nas, watan baya cikin lamarin, watan kamar yana so ya ce bid'a ne fifita wani cikin sahabbai akan wani, musamman su manyan sahabbai, musamman al-ashratul mubashshirun bil janna. A Imam Ahmad, Allah ya saka masa da alkhairi, ya nakalci saɓani, ya tafi zuwa ga sabanin abin da Imam Malik ya faɗa, amma ya tabbatar da cewa shi wannan shine mazhabin mutanen Madina, wata rashin fifitawa ne. Duka ne muhimmin abin da nake so nuna, watan kar a ɗauka cewa wannan wani abu ne katsiyi ko wata sifa ce wanda da an saba da ita shikenan mutum ya zama batacce ko ya shiga cikin mazhaba na bata ko ya zama a'a, watan a'a, shi ma mutumin da suke tabanninsa suna da magabata a cikin magabata. A abu a zahiriya, Dawud da Zahiri, an nakalta daga wajensa shahararren maganansa, wannan shine mazhabansa, kuma ya tabbatar shi a ganinsa shine mazhaban ma al-athbat, watan rashin fifitawa din, kame baki akan fifiko tsakanin waɗannan manya na bayan Allah subhanahu wataala. Kuma idan muka kalla za mu ga cewa baya cikin abin da yake da wani asali a cikin ibadanmu, baya cikin abin da yake da wani alaka da ibadanmu. Abin da ake buƙata shine kai matuƙa cikin girmama su da barrantar da su daga dukkan wani sifa na zargi ko ɓatanci da kame baki akan dukkan abin da ya faru a tsakaninsu. Amma maganan jeri wa ya fi wane ne, wannan duka na abin da Allah subhanahu wataala ya sani ne, kuma babu wani nassi qat'i daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce qat'i na nufin qat'i dilala daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yake nuni da wannan. A wannan kenan a taƙaice, insha Allah za mu wadata haka nan, da akwai matsaloli banda wannan ƙarƙashin wannan, amma insha Allah za mu bar abin da ya rage zuwa darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.